Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Shalilan Baba na marubuciya Amna El Yakub, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari da safe Anti Jidda da Sajida suka taya ta ta haɗa kayanta. Mummy ta ce ta turo Iliya direba zai zo ya ɗauke ta. Iliya da ya zo shi ma waje ya samu ya zauna yana jiran su. Anti Jidda ta dube ta, "Hanifa, ki yi haƙuri kin ji? Insha Allahu zan sa Hanif yana kawo min ke da kansa. Sajida ma ko weekend ne zan sa ta dinga zuwan miki." Idanunta suka ciko da ƙwalla. "Ni ma ba na son rabuwa da ke, don Allah ki ce musu ni dai su bar ni a wajen ki." "Hanifa, na faɗa miki ina da dalilin da yasa ban yi musu ba akan komawar ki gidan. Nan gaba kaɗan za ki gane dalili na, tashi mu je. Iliya tun ɗazu yana jiran ki." Haka suka fito har wajen motar su. Suka sake sallama sannan ta shiga suka tafi. Sajida ta zauna ta shiru kamar marainiya. Dama haka ne, sabo yana da daɗi, rabuwa kuma babu daɗi. Suna shiga gidan ta harari ɓangaren Hanif. A ranta ta ce, "A kanka gashi na an sa na rabu da Sajida ta." Momi da yara suna falo. Huzaifa yana cinyar sama yana yin game a waya. Ta sallama ta shigo gidan. Momi ta ce, "Sannunki da zuwa." A hankali ta ce, "Yauwa Momi, na gode." "A'a, babu komai, ki je ki huta ki ci abinci. Da yamma ki je ki yi mishi gyara. Yanzu kam je ki ki huta." Cikin girmamawa ta ce, "Godiya nake Momi." Ta yi cikin ɗakin su ita da Babu Hanne. Sama ta ce, "Oh Momi kuwa raɗau a bakinta kamar ita ta saka miki." Safa ta ce, "To laifi ne don ta faɗa haka? Ke dai da neman magana kawai kike wallahi." Tana shiga ɗakin ta faɗa jikin Babu Hanne. Cikin murna Babu Hanne ta ce, "Wa nake gani kamar ‘yata?" "Baba, ni ce, Allah ya dawo da ni." Bata ce komai ba ta ce, "Amma na ji daɗi. Sannunki da zuwa. Allah ya sa kin zo a sa'a wannan karan." Ta ce, "Amin baba." Tana ajiye trolley ɗinta ‘yar ƙarama daga gefe. "Baba, wallahi na gaji kuma Momi ina shigowa wai in zo in huta, anjima na je na yi mishi aiki. Ni wallahi aikin nan ya ishe ni. Gidan Mama Jidda ya fi nan daɗi wallahi." Baba ta yi murmushi, "To ki yi haƙuri mana ‘yata, nan ɗin ma abin da ya sa ba kya jin daɗin sa saboda ‘yan biyu ba sa jin ki a jiki ne. Can kuma akwai Sajida. Sajida kuma sauƙin kai gare ta. Ki yi haƙuri, za ki ji daɗin nan ɗin ma wata rana har ma ki zauna dindindin." "Baba, me kike nufi?" "‘Yata, ni fa tunda na ganki na ga kin fi dacewa da Hanif. Amma iyaye duk sun je sun haɗa shi da wasu ‘yan mata masu buɗaɗɗen ido. To baka isa ka yi magana ba, kin san ‘yan boko." "Baba kenan, ni kam ina ni ina shi. Bari in yi ɗan bacci baba, idan an kira sallar la'asar ki tada ni daga baccin." "To ‘yata, a tashi lafiya." Momi da ke falo wayar ta ce ƙara, tana ɗauka ta ce, "Hanif, ina jin ka." "Momi, yarinyar nan ta zo kuwa?" "Wace yarinya?" Kansa ya shafa ya ce, "Ina nufin mai aikin nan." Cikin ranta ta ce, "Me yake damun yaron nan ne?" A fili ta ce, "Ta zo Hanif, tana ɗakin tana huta, na ce ta je ta huta, an jima sai ta je ta gyara ma ɗakin. Ko kuma a bar ta sai gobe." Da sauri ya ce, "A'a Momi, tana hutawa ta je ta yi aikinta." "Yauwa, ta koma bakin aikinta kawai." Momi ta ce, "Yaushe za ka je wajen yarinyar?" Lokaci ɗaya annurin fuskarsa ya gushe ya ce, "Yanzu ma Ajmal nake jira ya zo daga ofis ɗinsa sai mu je." "Yauwa, to Allah ya yi albarka." Sai da ta yarda da sallar la'asar sannan ta tafi ɓangarensa. Tana saka kafarta a ciki ta ga duk ya yi wani iri. Ita kanta ta san gyaran bai gamshe ta ba. Kujerar falon ta hau ta kwanciyarta. "Wannan uban aikin wallahi ba zan iya ba, sai na huta. Da dai ban san ciwon jikina ba ne." Ai kuwa kamar a gidan Anti Jidda ta yi kwanciyarta, ba ta tsoron ma ya shigo ya same ta a haka. Suna hanyar zuwa gidan su ƙawar Momi wayarsa ta yi ringing. Anti Jidda ya fito baro-baro a jikin sikirin ɗin, da sauri ya ɗaga ya ce, "Anti na, ya gida, ya yara na?" "Yara lafiya Hanif, yau ba za a zo min ba?" "A'a anti, zuwan nan dai da sauƙi." "Ok, da sauƙi ko? To shikenan. Dama na kira ka ne in faɗa ma ina da niyyar saka yarinya a school. Momi ta ce a dawo ma da ita. Don haka alhakin karatun yarinyar ne yana kanka. Idan an shiga sabon term ka tabbatar ka maida ta makaranta. Sannan akwai lesson teacher da yake zuwa gida ya yi musu karatu." Ya ce, "To yanzu anti me ake nufi kenan?"
Kamar ya me nake nufi, Hanif? Tana so ta ƙara tabbatar da abin da take zargi, don haka da sauri ta ce, ta sake cewa, ni fa Hanif, aikin nan ba dole ba ne. Yanzu sai na sa hijabi yanzu in ɗauke yarinyar nan, babu zafi. Da sauri ya ce, a'a anti, ba sai kin zo ba, za a nema mata. Me za ka nema mata? Kin ce a samo mata lesson teacher, shine na ce za a samo mata. Babu wanda za ka samo mata, Hanif, kai za ta yi wa aiki. Don haka kai ne za ka koya mata karatu har zuwa lokacin da za ka saka ta a school. Amma anti ni, da sauri ta katse shi, kaga Hanif, ni fa abun nan babu zafi. A da kun ɗauke ta ne ba ta da uwa, yanzu kuwa tana da ita. Aiki za ta yi maka mai lasisi. Cikin damuwa ce shikenan, za a yi mata, za a koya mata. Ta ce shikenan, sai an jima, ta kashe wayar. Murmushi ta yi, wai zan yi, ba zai ce dai zai yi mata ba, sai dai wani zan yi. Wannan muskilanci na Hanif yana ba ta mamaki. Yanzu ne ta sake tabbatarwa Hanif ne ya sa Momi ta kira akan Ada da Hanifa. A fili ta ce, Hanif, ka kira wa kanka kuma ni ka rage min aiki, domin kuwa zaman ku waje ɗaya zai sa yarinyar ta ƙara shiga ranka fiye da da. Ka fara son yarinya baka sani ba, sannan ka gagara bayyana wa kowa. Irin wannan soyayyar nake so. Amma ka je can ka ƙarata, in ta yi tsami ma ji. Ajmal yana ganin sa kuma ya ji duk wayar da Ajmal yana ganin sa kuma ya ji duk wayar da suka yi, amma bai tambaye shi akan menene ba. Yana so da kansa ya mishi magana idan abin da yake damunsa ya kai intaha, da kansa zai zo ya yi masa magana. Har suka je gidan ƙawar Momi. Shi ma gida ne ɗan madaidaici haka, amma ba za ka kira shi da gidan talaka ba. A falo aka yi musu iso suka zauna. Snack aka kawo musu da lemuka da ruwa. Da sallama ta shigo falon. Fara ce amma ba sosai ba, gaba ɗaya haka ta tafi babu wani shape. Siririya ce sosai kuma doguwa. Da suka gaisa sai ta yi shiru. Ajmal ya ce, to ita kuma wannan nata tsarin kenan. Gyaran murya ya ce, Hajiya, barka da fitowa. Ni suna na Ajmal, abokina Hanif Shazali, tun muna yara muke. Wannan shine angon naki, mun zo mu ganki, ki gan mu ko za a samu fahimtar juna. Murmushi ce ta ce, suna na Hajara. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ba ku sha ruwa ba? A karki damu, babu komai. Shi dai Hanif babu in bare mm. Kallonsa sai ta ce, kai baka magana ne? Ina yi mana, kawai dai da ke ɗin ne bana son. Ajmal ne ya zungure shi daga gefe jin ɓaramɓaramar da zai musu. Ya kalle ta ya ce, to mun gode, mu za mu tafi. Ga katin sa nan na waya, ko za ki iya neman shi? Ta ce, a'a bar shi, yanzu za ku wuce ne? Wannan karan Shazali da kansa ya ce, i, to ku jira ni a waje don Allah minti 3. Ba su kawo komai ba suka ce to shikenan, suka fice. Ajmal har da cewa kya gaida Hajiya. Suna fita harabar gidan Ajmal ya ce, Allah sarki, wannan Salaha ce wallahi. Babu ruwanta. Hajara duniyar ba ta ɗauke ta da zafi ba. Hanif ya ce, ni kaina na yi mamaki wallahi, ƙila ita ma ba ta so kamar ni yasa ko katin ma ba ta karɓa ba. Suna wannan magana suka hango ta tana jan trolley ƙatuwa. Ajmal ya ce, bari mu ga ko gift ne ta kawo mana. Tana zuwa wajen ta ce, ku yi haƙuri fa na tsaida ku. Kayana na je na haɗo, kawai zan bi shi gida don mu ji daɗin fahimtar juna, shi yasa ban karɓi katin ba. Yadda ka san an doka masa guduma haka ya ji. Ashe ita abin nata da gaske take, ita har ta ma fi waccan. Ajmal kuwa kasa magana ya yi. Ganin sun yi shiru ya sa ta buɗe bayan motar, ta shiga ta saka jakarta. Ta ce, ku shigo mu tafi mana. Ajmal ya kalle shi ma ya kalli Ajmal, babu damar magana. Suna shiga motar ya kasa haƙuri ya ce, ai da kin yi haƙuri kin koma, idan kina buƙatar gani na sai na zo. Ta ce, a'a mai Hanif. Ni da gidan ƙawar mamana, kada ka damu, mu je. Haka suka taho a hanya babu mai magana a cikin, sai dai a haɗa ido a yi shiru. Suna zuwa gida cikin ɓacin rai ya ɓangaren sa, ko kallon ta bai sake yi ba. Ita ma kuwa ta ja jakarta ta yi ɓangaren Momi. Sai da ta gama hutawa sannan ta tashi ta fara gyaran falon, riga da siket ne a jikinta 'yan kanti. Yana shigowa falon ya ganta tana mopping. A hankali ya sauke ajiyar zuciya duk da yana cikin ɓacin ran waccan jarababbiyar. Sai da ya ji sanyi a ransa. Zuba mata ido yana kallon ta yadda take mopping ɗin yake kalla. Sai dai ko ina a jikinta rawa yake yi. Da sauri ya ɗauke ido a kanta. Masha Allah, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Tsayawa yana kallon ta sai ka ce ya samu TV.
Jikinta ne ya bata alamun ana kallon ta, a hankali ta ɗago kanta ta kalle shi. Suna haɗa ido duk ta duburburce, amma tana tuno shawarar Sajida sai ta saki jikinta. Ta ce, "Uncle, sannu da zuwa, ina yini?" Fuskar nan a tamke ce, "Lafiya." Daga nan ya shige ɗakinsa ya faɗa kan gado. Necktie ɗinsa ya cire ya wulli da shi ƙasa. Allah ya sa da yarinyar nan bata ga abin da yake kalla ba. Da ta raina shi. Ita ma kafaɗa ta ɗage ta ce, ko me aka yi masa oho, ta ci gaba da aikinta. Sai da ta gama gyaran falon sannan ta koma ta gyara kicin ɗin. Hanyar ɗakin ta nufa, kafin ta shiga sai da ta ce, sai da ta nutsu. Tana dannan zuciyar tana, "Shalele, ki nutsu, kar ki ji tsoro. Ki shiga ciki kawai." A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, yana kwance a kan gadonsa, amma ƙafafuwansa suna ƙasa. Idanuwansa a lumshe amma sarai yana ganin duk abin da take. Ita kuwa ta yi zaton bacci yake, ta wuce toilet ta wanke shi, ta saka abin ƙamshi. Sannan ta dawo cikin ɗakin. Kallonsa ta tsaya yi, ta ga bacci yake, sai kawai ta fara aikinta. Har ta gama shara ta je wajen da ta ajiye masa hotunansa ta ɗauka ta goge su. Sannan ta sake gyara musu zama. Shi dai yana kallon ta yana ganin irin wannan baiwa tata. Ga ta ƙarama amma sai uban aiki, sai ka ce inji. Wani iri take ji. Ga ta gashi a ɗaki ɗaya duk bata cikin hayyacinta dan dai kawai ta dake ne kawai. Mofar ta ɗauko ta fara mopping ɗin ɗakin cikin sauri. Tana so ta gama ta fice ta bar ɗakin. Duk yana kallon ta, cikin ransa ya ce, to ai gwara haka, gara ta dawo nan ɗin yanda zan dinga kallon ta bata san ina yi ba. Garin saurin da take wajen mopping santsin tiles ya ja ta za ta faɗi ƙasa. Da ƙarfi ta ce, "Wash." A sukwane ya tashi zaune ya ce, "Lafiya?" Kafin ya rufe baki tasowar da zai yi zaune ita kuma za ta faɗi ƙasa ya sa jikinsu ya haɗu. Ai kuwa lokaci ɗaya ta faɗa kansa. Ita ma a tsorace ta rintse idonta don ta kawo a kanta faɗuwa a ƙasa sai ta ji ta a jikin mutum. Tana buɗe idonta ta ganta, da sauri ta ja da baya. Shi ma haka. Buɗe idonsa ya ce, "Are you okay?" Ɗaga masa kai ta yi ta zari mofar da gudu ta fice, za ta fice daga ɗakin. A hankali ya ce, "Baki ji ba." Juyowa ta ta kalle shi. Ya ce, "Ki shirya, gobe za a fara yi miki karatu, in ji anti." Ƙasa ta da idon ta ce, "To." Sannan ta ja masa ɗakin ta fice da sauri. Gabanta na faɗuwa. Yau ita ce a jikin Hanif. Tana ficewa ransa ya ce, me yasa bata saka wannan abun ba ne? Yanzu kuma inda wani ne ta faɗa masa a kansa fa. Shi fa ya zai ji? Ai haushi zai ji, gara da Allah ya sa a kan shi ta faɗo. Nan da nan kishin 'yan maza ya tashi. Kiɗin motarsa ya zara ya nufo waje. A lokacin ana kiran sallar magariba. Sai da ya tsaya aka yi sallah sannan ya shiga mota da kansa ya fice da gudu. Tana shiga ɗakin ta faɗa duniyar tunani. Me yasa bata ji haushin abin da ya faru tsakaninsu ba yanzu? Ko dan son da take mishi ne? Haka dai ta murmushi babu Hanne tana kallon ta. Ta san kuma sarai daga ɓangaren Hanif ɗin take. Ko menene ya wakana take wannan murmushin oho musu. Yaran zamani kenan. Hajara na zaune a falo ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kallo. A lokacin Shale yana ɗaki ta ce wa Baba na, "Baba, bari in je kicin ɗauko ruwa, ƙishi nake ji." Ta fito daga ɗakin ta ga baƙuwar fuska a falon. Wannan kuma wace ce, yaushe ta zo gidan? Ko su momi baƙuwa suka yi? Ɗazu ba ta ganta ba. Hajara na juyawa ta ga Shalele a tsaye, ta miƙe da sauri ta ce, "Iye, ke ce a nan gidan?" Ta fidda hannu ta wanka mata mari ta ce, "Dama na faɗa miki. In dai na sake ganin ki wallahi sai jikinki ya gaya miki. Ranar ma da ke ga na ƙyale ki ba tsoron ki nake ji ba." Shalele ta ji zafin mari tuni ta fara hawaye ta ce, "Mene miki zaki mare ni? Auni kike tambaya me kika yi min?" Ta sake ɗaga hannu za ta maka mata wani marin cikin tsawa. Hajara juyawa suka yi dukkan su, Hanif ne a tsaye a bakin ƙofar falon. Duk abin da yake faruwa a kan idonsa. Shalele ta juya ta yi ɗaki da gudu. Hanif yana zuwa wajen Hajara babu tambaya babu komai, kuma dama ga haushinta da yake ji. Tun naɗa Tuni shi ma ya naɗa hannu ya watsa mata mari. Ta ce, "Ni ka mara, Hanif?" Ya ce, "Ko bai ishe ki ba? Me zai sa ba za ka tambaye ni abin da ta yi min ba? Yarinyar nan a wajen mopping na ganta. Ta yi min rashin kunya na ƙyale ta. Kawai saboda tana tare da bodyguard 'yan sanda. Shine yanzu saboda na rama za ka mare ni?" Kansa ya dafe da hannunsa. Ya gaba ya bar ta nan. Hajara tana so ta saka mishi ciwon kai. Ita ma cikin fushi ta ɗakin da aka sauke ta a ciki.
Tana shiga ɗakin da kuka ta isa wajen Baba Hanne. Baba ta ce, "Subhanallah, ta ke da wa kike wannan kuka daga fitarki yanzu?" Jikinta ta faɗa cikin kuka ta ce, "Baba, wata ce a falo, ina fita ta mare ni. Wai ta taɓa gani na na yi mata wulaƙanci." Baba ta sa hannu ta fara bubbuga bayanta kamar ƙaramar yarinya. "Ki yi haƙuri, budurwar Hanif ce. Kina can ɓangaren sa, ɗazu ta zo." Baƙin ciki 10 da 20 ya kama ta. Lokaci ɗaya ta ji ba ta son ta. Daga kukan mari sai aka wuce kuma kukan kishi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.